Duk abin da ka san ChatGPT yana aikatawa a baya, za ka ce kaman wasan yara ne idan ka san wayannan features da sirri na ChatGPT 5. Tun daga samar da hoto, rubutu mai inganci, gabatar da analysis ko kuma ingantaccen code kamar expert developer. A taƙaice, idan kana son amfani da AI wanda zai gabatar maka da bayanai da ba za a iya bambance su da wanda mutum ya samar ba, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
GPT-5 is our best and most powerful model ever. Now I will hand you over to Engineer Bash to tell you more about it.
ChatGPT 5 ya samu matuƙar inganci da sauye-sauye bisa da ChatGPT 4 kamar haka. Na farko, reasoning and comprehension, wato nazari da fahimta. Wannan yana nufin a duk lokacin da ka shigar da bincike mai matuƙar buƙatar zurfin nazari ko hujja, ChatGPT 5 zai yi saurin fahimtar daidai abin da ake buƙata. Abu na biyu, memory and personalization, wato girman ƙwaƙwalwa tare da ikon alakanta bayani gare ka. Abin da wannan yake nufi shine ChatGPT 5 yana da ikon ɗauka bayanai masu yawa, irin wanda suka shafi uploading na large file, wato bayanai masu girma daga document. Sannan kuma ya iya muhawara da kai ta tsawon lokaci ba tare da ya sauka ga hanya ba. Abu na uku, speed and responsiveness, wato matuƙar sauri. A da in ka tambayi ChatGPT 4 bayanai, idan abin ya kai ga zurfafa bincike ko zurfafa nazari, za ka ɓata lokaci wajen saurara kafin ChatGPT 4 ya samar maka da shi. Da ChatGPT 5 ba ka da bukatan ɓata lokaci wajen jiran bayanai. Abu na huɗu, creativity and language fluency. ChatGPT 5 ya samu inganci wajen fahimtar yare daban-daban. A halin yanzu, ChatGPT 5 yana fahimtar harshe sama da 95. A koda yaushe ƙara fahimtar wasu yare yake yi. An samu inganci dangane da yadda yake jera bayanai, fahimtar bayanin mutane da kuma yadda yake gabatar da su gabaki ɗaya. Abu na biyar da ChatGPT ya zo da shi shine ƙarin accuracy da kuma factual grounding, wato ƙarfin hujja wajen samar da bayanai. Wannan yana nufin a kan ChatGPT 5 an samu ingancin raguwar abin da ake kira hallucinations. Hallucination yana nufin magagi ko kuma sabbatu marasa gaba. Ka tambaye shi A, yana baka bayanin B. Ba ChatGPT kaɗai yake da wannan ba, ana samun wannan hatta ga takwarorinsu kamar su Gemini Copilot da ma sauran AI chatbots. To, ChatGPT 5 ya zo da ingancin da bayanin da ka tambaya shine za ka samu ansar shi. Haka zalika, wayansu manhajojin AI an same su da kirkire-kirkiren bayanin da ba shi da tabbas, wato fabricated information. Wannan na daga cikin ingancin da za ka samu daga ChatGPT 5, a yayin da yake matuƙar rage wannan. Domin tabbatar da ChatGPT 5 zai iya gabatar maka da wayannan features ga baki ɗaya, ga abubuwan da za ka kiyaye. Farko, ka fara tantance settings na ChatGPT naka. Ka tabbata kana kan model ɗin ChatGPT 5, matakin farko kenan. Idan kuma an ga yana kan auto amma kuma akwai ChatGPT 5 akan wannan platform, to wannan ba laifi domin yana kan abin da ake kira auto switching, inda zai iya sauya ya zaɓi model da ya fi cancanta dangane da tambayan da ka mishi. Idan da manhajin waya kake amfani da ChatGPT, to ka yi updating na manhajinka domin samu cikakke da kuma sabbin bayanan da ChatGPT yake ɗauke da shi. Abu na ƙarshe, customizing na ChatGPT account naka. Shigar da bayanan da za su sa ChatGPT ya matuƙar fahimtar kai waye, me kake so, ta yaya cancanta yana baka bayani. Wannan yana da mahimmanci wajen samu cikakken bayani da kake buƙata daga AI. Shin ko akwai AI model da ya fi ChatGPT 5 wajen kaifi da basira da ikon samar da bayanai a duniya a halin yanzu? Idan akwai, a rubuta mana a comment section.